بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na bayan cikin littafin Sahih Bukhari, kada a mance muna wato babi da ke bayani akan raf'ul yadaini, raf'ul yadaini. Cikin abwaab sifatus salah, nan dai ƙarƙashin kitabul azan. To nan malam yana so ya koya mana wuraren da ake ɗaga hannu sama a cikin sallah, daura da kunnuwan ko kafaɗanka. Ka ɗaga hannuwa zuwa kafaɗanka ka sauke a cikin sallah. Waɗannan wurare ne ake so ka ɗaga hannu ka sauke? Mun ji na takbiratul ihram a baya. Malam ya gaya mana na takbiratul ihram tun a farkon babi da waɗansu daga ciki. Tunda mun ji babu ila aina yarfa'u yadayhi, wato babin da ke bayani zuwa ina zai ɗaga hannayen shi, sai muka ji wato daura da kafaɗin shi yake ɗaga hannayen shi. To sai muka ji babi kuma na gaba, raf'ul yadaini idza qama min ar-raka'ataini, nan za mu tashi kenan insha Allah. Wato daga hannuwa in zai tashi daga raka'a biyu, zaman tahiya ta farko, yana zaune zai kuma daga hannu. A zaunen nashi zai yi Allahu akbar da hannu sannan ya miƙe. A hadisin baya, حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة. Naga in ji Abdullahi dan Umar ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi a farkon sallar shi ya buɗe ta, farafa'a yadayhi hina yukabbiru hatta yaj'aluhuma hadwa mankibaihi. Ya daga hannu lokacin da yake Allahu akbar, hannayen shi har suka kai wurin kafaɗan shi. Abdullahi bin Umar ya ga manzo Allah yayi haka. Sai yake cewa kuma wa idza kabbara lirruku'i fa'ala mithlahu. In ya dago wurin ruku'u ma yana yin irin haka. Wato nan ya gaya mana shiga sallah, ya kuma ɗaga mana cewa wurin tafiya ruku'u shi ma yana yin kabbara. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu liman hamidahu dan ma yana ɗagawa. Fa'ala mithlahu wa qala rabbana wa lakal hamd. Amma wala yaf'alu dhalika hina yasjudu, baya yin haka lokacin da zai yi sujada, wala hina yarfa'u ra'sahu, haka nan lokacin ma da zai dago kanshi daga sujada nan ma baya yi, ko kuma lokacin da zai daga kanshi ko kuma tashi daga sujada, lokacin da zai tashi daga sujada bai yi, ko lokacin da zai tafi sujada baya yi. Shine lokacin da Abdullahi bin Umar ko wannan ruwayan ta gaya mana baya dagawa. Babu damuwa a gwargwadon bugunku na takadimi ko ta'khiri. Idan naku ya tafi daidai da nawa, mu ci gaba da tafiya. Za mu zo kuma na waɗansu babukan ku Kamar hadisai uku ko wani babi da ba ku gani ba a naku yana gaba. To wasu takadimi da ta'khirin wannan babu damuwa insha Allah, sai ku yi alama za mu ci gaba. To a baya in kun kula mun ji yana daga hannu lokacin kabbaran harama, yana yi lokacin tafiya daga ruku'u, haka nan lokacin dagowan shi kuma daga ruku'u, duka yana yi a waɗannan wurare. To sai ga wani ƙari yanzu za a bamu, ya ce babu raf'ul yadaini idza qama min ar-rak'ataini. Babin da zai ƙara nuna mana kuma yana ɗaga hannuwan shi idan zai miƙe daga raka'o'i biyu. In kai raka'a biyu zaka zauna, to idan ka zauna kai tahiya zaka miƙe ka shiga raka'a ta uku, to sai ka ɗaga hannu a zaunan kuma. Wannan na daga cikin abubuwan da ba a saba da su ba a cikin shakali da kaifiyar sallah na yau da kullum, amma kasancewan ya tabbata cikin sunna, to ka yi aiki da shi. Kana zaune za ka miƙe raka'a ta uku sai ka ɗaga hannu daidai da kafaɗanka, Allahu akbar, sannan kuma ka miƙe. Abu ne da ba a saba da shi ba, amma kuma ya tabbata. حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا عبيد الله عن نافع أن ابن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه. عبد الله بن عمر idan ya fara sallah ana ganin yana kabbara yana ɗaga hannaye, takbiratul ihram kenan. In ya fara sallah yana ɗaga hannaye koyi da Annabi sallama. Wa idza raka'a rafa yadayhi. Idan ya zo yin ruku'u ma Abdullahi bin Umar yana ɗaga hannuwa yayi Allahu akbar sannan ya tafi ruku'u. Wuri biyu kenan. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya dago daga ruku'u kenan ya ce sami Allahu liman hamida rafa'a yadayhi, wuri na uku kenan yana daga hannuwa nan ma. Wa idza qama min ar-rak'ataini rafa'a yadayhi. Idan ya miƙe kuma daga raka'a ta biyu bayan ya zauna kamar yadda hulan babi yake ɗauka, ya zauna ya zaman tahiyan farko zai miƙe nan ma sai ya ɗaga hannayen shi. Rafa'a zalika Ibn Umar ila nabiyillahi sallallahu. Bayan da Abdullahi bin Umar yana aikata wannan sai kuma ya ɗaga shi haka annabi yake yi. Abdullahi bin Umar ya ɗaga hadisin zuwa ga annabi sallallahu ya zama marfu'i. Ba hadisi ne wanda aka samu sahabi kawai ya aikata ba, a'a annabi ne yake yi. Don haka yanzu mun ci wuri hudun nan da annabi sallama yake daga hannuwa a cikin sallah. Na zaune shine bako wanda ba a saba da shi ba. Mutum yana zaune zai miƙe raka'a ta uku kuma ya daga hannu Allahu akbar sannan kuma ya miƙe. Wannan hadisi ya ce rawahu Hammad bin Salama an Ayyub an Nafi an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma wa rawahu Ibn Taharan an Ayyub wa Musa ibn Uqba mukhtasaran, ya ruwaito shi mukhtasaran. To wannan kun ji daga hannuwa kenan a lokacin dagowa daga ruku'u, shine bako, shine ƙarin, shine kuma sunan babin, domin ya nuna mana wannan ya tabbata a cikin sunna. Ba da kawai sami.
Malam, Rafidawa a sallar su suna
A ba irin namu ba ne ai ko? Bayan sun yi dadda sallah su ta tafawa akan cikinsu ba guda uku? A wannan. Ai shi ba rafide kare kenan cikin musulmi. Ka tsaya binciken kare me yake yi? Ba mu da lokacin ba rafidawa. Saboda rafidawa su sun riga sun bauɗe. Sun riga sun zo da ƙa'ida halakakkiya. Duk abin da Ahlus sunna suka yi su su saba musu. Su sun ce wai godiya ne ga Allah, sai kuma su ƙara wata sujada.
Ita ba sahwi ba, wai godiya. Shi annabi bai da godiya ne? Ba ya yi sallah ba, me yasa bai yi godiyan ba? Duk addinin da ba a samu wurin annabi ba, wannan kai shi gefe. Duk yadda mai yin shi ya yi, wato gyara shi, ya iya daɗin baki, ya iya zayyanawa. Rafidawa suna yin abin da suka ga dama, wannan da yake ba su akan mizani, su sai mu ajiye su a gefe, kada su halakar da ku da komai nasu. Za su ce, "A to ai kaza, ka duba cikin littafi kaza," su ɗauko maka littafi na kuwa don su sama shubuha, sai su ɗauko maka wani hukunci da bai tabbata ba amma yana rubuce. To ala ayyi halin, wannan shine abin da ya tabbata, ana ɗaga hannaye a wurin waɗannan wurare guda huɗu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan wanda kamar yadda kai bayani shi ne sabo ba saba ba.
Na'am, na'am. Yana zaune ba.
Ana sai kasance yana limanci a masallaci.
Na'am.
Kuma masallacin ana cewa wasu ma suna jira ma liman ya motsa ne, kafin su ji ya ce Allahu Akbar. So in ya ce Allahu Akbar ne yana zaune, malam, mostly majority of mamun da suke bin shi za ma su miƙe kamar ni. Ya wannan kuma an ce an sa limami ne don ku yi koyi da shi.
Su ba koyi suke da liman ba kenan, suna riga shi miƙewa. To ai ilmantar da su za ku yi, dan sun saba ma daidai kenan. Daidai kaga shine su jira liman sai yayi sannan su. Duk wanda inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, duk wanda ya riga shi yana ɓata sallar shi in yayi da gangan. In yayi da gangan yana ɓata sallar shi. Saurin me yake yi? Tunda dai ba zai sallama ba sai liman ya sallame. Sai ya gyara musu wannan kuskuren. Amma wannan ba wani cin lokaci, kai Allahu akbar sai ka miƙe.
Sun saba ne da sun janye Allahu Akbar to liman ya tsaya.
Haka ne, saboda yawanci abin da ya fi shahara kenan a nan yankin, sai ka daidaita a tsaye sannan sai ka ce Allahu akbar. To yana da kyau ya zamo ana ta karantarwa su gyara wannan kuskuren. Ba a miƙewa sai bayan liman ya miƙe, kuma liman yana kabbara ne hina ya kumu, a sanda yake miƙewa, ba sai bayan ya gama miƙewa ya tsaya ba sannan ya kabbara ba. Shine fa'idan karatu, kullum muna canzawa. Abinda aka gada ba shine dole zai zauna ba, abinda karatu ya tabbatar shine zai tsaya kawai. To waɗannan wurare su al-Imam Bukhari ya ruwaito su, amma akwai inda ake ta takaddama akan sujada. Shi wanda zai tafi sujada zai yi, wanda zai tashi daga sujada zai yi. Amma a baya muna ta ji ana gaya mana baya yin kabbara a lokacin ɗagowan shi daga sujada. A hadisin baya duk an gaya mana wannan, wato shi baya yi a lokacin ɗagowa daga sujada. Kamar yadda hadisin babu raf'ul yadaini fi takbiratil ula ma'a iftitahi sawa. Aka ce haddasana Abdullahi bin Maslama an Malik bin Shahab an Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi. Yace manzo Allah yana daga hannaye daidai da kafadan shi. Idza ftataha as-sala, in zai kabbara harama zai fara sallar shi. Wa idza kabbara lirruku'i, in zai tafi ruku'u ma yana yi. Wa idza rafa'a rasahu min ar-ruku'i, in ya dago kanshi daga ruku'u ma yana yi. Rafa'ahuma kadhalika aidan wa qala sami'a Allahu liman hamidahu allahumma rabbana wa lakal hamd. Sai ya ce wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, a sujada baya yi. To nan cikin bayani sai malam yake kawo dan an dan yi takaddama akai, sai yake cewa wa asahhu ma waqaftu alaihi min al ahadith, in ji Hafiz bin Hajar kenan a nan, fi raf'i fi sujudi ma rawahu an-Nasa'i min riwayat Sa'id bin Abi Aura, mafi.